Gwamnatin Abba Gida Gida ta kori CMD na asibitin Hasiya Bayero. Gwamnatin Jihar Kano ta kori shugaban asibitin yara wato na Hasiya Bayero, Dr. Yunusa Sanusi, saboda rashin iya jagoranci. Hukumar Kula da Asibitoci ta jihar wato HMB ta ce an ɗauki wannan matakin ne bayan dogon nazari. Hukumar Kula da Asibitoci ta jihar wato HMB ta ce an ɗauki wannan matakin ne bayan dogon nazari da tattaunawa da masu ruwa da tsaki. Ta kuma tura sabon CMD da ƙwararrun likitoci biyu domin tabbatar da komai ya tafi bisa tsarin gwamnati a asibitin. Gwamnatin Jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Gwamna Abba Kabir Yusuf ta kori babban daraktan asibitin yara na Hasiya Bayero, Dr. Yunusa Sanusi, makonni 3 bayan sake buɗe asibitin. Daily Trust ta tattaro cewa gwamnatin Abba Gida Gida ta ɗauki wannan matakin ne bisa zargin shi. Daily Trust ta tattaro cewa gwamnatin Abba Gida Gida ta ɗauki wannan matakin ne bisa zargin rashin ƙwarewa wajen tabbatar da tsare-tsaren duba mara lafiya kyauta. Mai magana da yawun Hukumar Kula da Asibitoci ta Jihar Kano wato HMB, Samira Suleiman, ita ce ta bayyana haka a wata sanarwar ranar Alhamis. Ta ce a wani aikin kai ziyarar bazata da hukumar ke yi kan asibitoci da ke ƙarƙashinta, ta dira asibitin Hasiya Bayero kuma ta gano rashin cancantar daraktan. Me yasa gwamnatin Kano ta kori shugaban asibitin? Samira ta bayyana cewa bayan gano shugaban asibitin ya gaza a jagorancin duba marasa lafiya, kwantar da su da ba su magani kyauta, nan take hukumar ta kore shi daga aiki. Sanarwar ta ƙara da cewa an ɗauki matakin ne bayan doguwar tattaunawa da Kwamishinan Lafiya na Jihar Kano wato Dr. Abubakar Yusuf Labaran da Babban Sakataren Hukumar Kula da Asibitoci Dr. Mansur Mudi Nagoda. Na wannan Ka saya hadda naka a ciki ko? Customizing, ka yi customizing bukin. Bari zan ci gaba da yin. Karka min. Yin kwakwata. Kuma hakan ya biyo bayan tabbatar da cewa shugaban asibitin ba zai iya tsara ma'aikata da kuma aiwatar da ƙudurin gwamnati na duba mara lafiya, kwantar da su da magani kyauta ba. A lokuta da dama mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf ya kai ziyara asibitin mafi yawa da tsadar. A lokuta da dama mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf yakan kai ziyara asibitin mafi yawa da tsakar dare kuma ya tarar da abin da bai kamata ba, ya umarci a gyara, amma har yanzu jiya yau. Ta ƙara da cewa shugaban hukumar ya koka kan gazawar daraktan asibitin Hasiya Bayero wajen tafiyar da harkokin duba marasa lafiya duk ya kasance ƙwararren likitan yara. Matakan gyaran da gwamnatin Kano ta ɗauka. Dr. Nagoda ya bayyana cewa bisa haka hukumar HMB da ma'aikatar lafiya suka ga yadda. Dr. Nagoda ya bayyana cewa bisa haka hukumar HMB da ma'aikatar lafiya suka ga ya dace su tura Dr. Ibrahim Ibn Muhammad, wanda ya san harkar shugabanci kuma likitan yara, ya maye gurbin. Haka zalika an tura ƙwararrun likitoci Dr. Jamila Sani da Dr. Aisha Yahaya domin su ci gaba da tafiyar da asibitin, kamar yadda Vanguard ta tattaro.